الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإنه إذا جوز على جميع الأمة الوهم والغلط فيما نقلوه من ذلك.
Cewa shi mutum idan ya ce zai yiwu al'umman manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama baki ɗayansu a zo kan wani abu a ce gaba ɗaya abin nan abai suka fahimce shi, sun samu wahami, ba su fahimci haƙiƙa yadda lamari yake ba gabaki ɗayansu daga na farko zuwa na ƙarshe. To, fima na ƙaluhu, cikin abin da suka ciro shi daga shugaba, a ce duk wannan abin da aka ɗauko na hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da nassosi na ayoyin Alƙur'ani, yadda aka karɓo su jama'a bayan jama'a, a ce duk wannan abin ba daidai aka yi ba, to wannan an samu kuskure, an samu zamiyar ƙafa.
وأجمعوا أنه قول الرسول وفعله.
Wanda mutane suka haɗu akan cewa zance ne na Annabi, zancen shugaba ne, halayensa ne, ɗabi'o'insa ne. Al'umma da yawa suka ruwaito daga wasu al'ummatai masu yawa. To wannan shi sa sha'anin shugaba yake da abin mamaki ma. Wannan ka'idar za a iya ɗabbaƙa ta ne a gun waɗansu can waɗanda zamani yake shafa ambatansu, amma kan Annabi ba za ta yi ba. Shi maɗaukaki ne, zamani tare da nisansa da tsawonsa da yadda yake ɓatar da al'amari a idan bayi, to sai dai kan waɗansu. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, zamani bai ɓoye ambatansa ba, zamani bai shafe ambatansa ba, ba kuma zai iya shafe shi ba. Saboda haka lamarinsa ina da faɗi, ina da ban mamaki, yana da ajaibu da kyau. Wannan kuma shine babban abin da ya wajaba a gare mu, kuma Allah ta'ala ya kafa wannan irin wannan manhaji da wannan karatuttuka da ake yi, to duka suna tafiya ne akan wannan ƙa'ida ta sanin shugaba alayhi salatu wassalam, ta gane martabarsa sallallahu alaihi wasallam. Ta babban taken ma shine bayan zamani ya bayyanar da lamarinsa, ya ɗaukaka lamarinsa, to kuma tare da haka zamani ya rankwafa a gabansa, ya yi masa adab. To saboda haka ta kan wannan nake so in kira a gare mu gabaki ɗaya da cewa kulli yomin ba mu da wani abu irin kiyaye daraja Annabi da kula da haƙƙinsa, kuma ka ɗabbaka wannan abun a ko'ina. Kaga shugaba yana daga cikin wato karamomi da hasa'is da baye-baye da Allah ya bashi, wanda Maulan Musho radiyallahu anhu ya gaya mana a cikin yaban da iwa manzo Allah, yana cewa yujalisu aqwaman wal aswatu turfa'u. Shugaba yana zama tare da mutane, kuma ga baki ɗaya za ka ji babu wata ansa kowa a gaban Annabi, sai kawai sai nutsuwa. To ta kan wannan nake so da harshen nasiha gare mu gaba ɗaya, idan muka zo nan za mu yi karatu, mu samu kawaici sosai, mu samu nutsuwa da kyau a gaban manzo Allah muke. Babu wata kalma da za a iya faɗa Da za ta iya sababar da ɗan adam ya yi ya ɗaga murya a gaban annabi. Eh, mu yi haƙuri, mu samu ladabi sosai. Shehuna radiyallahu anhu ya nuna mana, ya ce da ni wannan majalisi ne na adab tare da annabi. Ko shi karatun da muke yi, ya ce ba karatu ne na nuna mun iya komai ba, na mu ba mu iya komai ba, ba mu iya karatu ba. Amma ya ce dai ala ayi halin mu karanta sunan annabi, mu ambace shi. Idan muka ambace shi, ruhin mahabba zai shiga zuciyarmu. Idan ruhin mahabba ya shiga, za mu samu natijar da Allah yake so, ita ce mai masa ladabi, mai masa ladabi. Naka da Allah mun zo karatu, wani lokacin an sakuwa tana yin yawa, to mu kame do Allah, mu nutsu, mu yi ladabi tare da shugaba. Duk inda ake ambatansa yana nan. Kai shiru, ka yadda cewa Allah ne ya faɗa cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Da Allah ya ji haka ma, bayan sun iya wannan ɗin fa, sai ce kuma la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. In ka zo gaban annabi, dokar sa fa baka isa kai magana ba, shiru za ka yi kurum. Sai ya ce wani yi magana, to an ma izini. Amma tunda in ka zo gaban annabi ka buɗe baki ka fara magana bai ma izini ba, a gun Allah ka yi laifi. To ya kai shiru. Saboda haka shi yasa wannan ka'idojin nake gaya mana, ba fa wai faɗarsu za mu dinga yi suna fita can waje muna hango waɗansu ba. A'a, maulidi za mu yi, to ya za a yi mu yi maulidin? Za mu iya mu'amala da shugaba a lokutan maulidin har a tashi? Ko kuma za mu iya ba? To in ba za mu iya ba, mu haƙura ra'ayi. In kuma za a iya ladabi, a nutsu, a tara hankali, don Allah mu dinga yin haka. Eh, kar mu zama abin sai ya kai mu zuwa wani abu wanda ba shi Allah yake nufi ba. Mu kuma bukatan mu Allah ya yarda da abin da muke yi, manzan Allah ya yarda da abin da muke yi. To shikenan, muradin mu ya biya, kuma aikin da ya zaunar da mu kenan. Allah yi mana haka.
وأجمعوا أنه قول الرسول وفعله.
Kuma suka yi ijma'i cewa wannan magana ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma aikin annabi ne. To wannan da fi'ilinsa da aikinsa, wato shine fi'ilin nasa da ƙaulinsa da maganarsa kenan, da abin da aka yi a gabansa ya shiru bai magana ba. To waɗansu suna ɗaukan cewa wato wai zamani ya yi nisa da yawa, don haka wannan abubuwa yanzu sun ratsantsame babu su. To baka fahimci shugaba ba. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya zamani binsa ike, yana kallon yaya ike yi. Iran Allah da aminci sabbata gare shi.
وتفسير مراد الله به.
Sannan kuma duk zancen annabi da aikin annabi, to tafsirin manufar Allah yake yi. Yanzu shugaba duk motsin da yi a duniya, to wannan motsin nasu ina nuna wani abu da shi Allah yake muradi idan ɗan adam zai yi motsi. Idan shi sa za ka ji da murmushinsa da maganarsa da komai nasa sallallahu alaihi wasallam, da tafiyarsa da komai, a nan ne shi ne abin da Allah yake nufi ɗan adam in ya zo duniya ya ɗabbaka wannan. To ɗan adam kuma ba zai iya ɗabbaka wannan 100% ba. To sai kai kwaikwayo, ba wanda za a kwaikwaya sai shugaba. Sai ɗan adam ya bibiye shi, ya bi halayensa, ya bi ɗabi'o'insa sallallahu alaihi wasallam.
أدخل الاسترابة في جميع الشريعة.
To kaga idan mutum ya haka, to ai kaga ya shigar da kokonto a cikin gabaɗin shari'a.
إذ هم الناقلون لها وللقرآن.
Domin su suka cirato sunna ta annabi, su suka cirato kuma alƙur'ani. Su biyun nan duk su suka cirato su.
Wannan hadisai ba shakka kaga masana sun kafa wani fanni ko wani ilimi da ake kiransa ilimin mustalahul hadis. Ilimi da za a bi a tantance wannan hanyarsa mai kyau ce, wannan hanyar da ya zo ba mai kyau ba ce. Misali, a ciki rijalun hadisi an samu wani ya shahara da ƙarya, to sai a yi kokwanto kan abin da ya zo da shi na hadisin nasa, gudun kada i ƙarya a janibin manzan Allah. Shi ko ƙur'ani ba ta wannan hanyar ya zo ba. Shi ƙur'ani ya zo ne ta kunzumin jama'a, suka ruwaito daga kunzumin jama'a har aka zo yau ɗin. Saboda haka su kuma waɗancan an bubbi waɗanda abubuwan da ba su dace da shugaba ba ma an yi bayaninsu. Hanyoyin da hadisin ya zo za a duba a ga su wane ne suka rawaito maganar, a jinjina su, a yi ta'adilinsu, a yi jarhinsu, waɗanda suke da miki a faɗi mikinsu, waɗanda suke da inganci a faɗi ingancinsu, domin so ake maganar shugaba ta zo lami lafiya lau. To saboda haka shi isa to amma tare da hakan kuma ya kaga wani ya zille kuma ya taho, tunda babu ma'asumanci gare su cewa dukkanin wani abu da aka bai daidai ba da janibin annabi dole sun cire shi. Ina wani abin ya yi awon gaba ya fito, kuma wannan ba ingantacce ba ne. To saboda haka an yi dai zantuka iri-iri na malamai akan wannan.
وانحلت أرى الدين كرة.
Idan mutum duk ya ce waɗannan ba su inganta ba, su ƙur'ani, su waɗannan hadisai duk ba su inganta ba, to igiyar ƙur'ani, igiyar addini ma ta rugurguje gaba ɗaya.
ومن قال هذا كافر.
Wanda ya faɗa haka kuma kafiri ne.
وكذلك من أنكر القرآن أو حرفا منه.
Haka nan duk wanda ya inkarin alƙur'ani, ya ce san bai da alƙur'ani ba, kafiri ne shi. Aw harfan minhu, ko harafi ɗaya daga ƙur'ani ya ce bai yadda da shi ba, kafiri ne.
أو غير شيئا منه.
Ko i canja wani abu a ƙur'ani, to a nan gurin akwai ban tsoro. Kar a canja wani abu a ƙur'ani, kar a baka wani abu a ce a caccanja wani abu na ayoyin alƙur'ani, wai laƙanin kaza ne, kakai haka. A shi ƙur'ani gaba ɗaya duk maganin duniya yana cikin ƙur'ani. Yanzu ba ana tsoron ƙanjamau ba, to ba wani rage ko ƙari, ko a rage wani abu ko a ƙara wani abu. Akwai ayoyin da suna nan ƙur'ani, idan an yi amfani da su warkewa za a yi. Ba ana tsoron mugwayen cututtuka ba, to a ƙur'ani akwai abubuwan da in an ɗauke su an yi amfani da su, wannan warkewa za a yi. Ba sai an ce wai a mai da ayoyi gaba da baya, ko a cusa wani abu, ko a tsallake wani abu, ko a jirkita wani abu na alkur'ani. Duk ba a yin haka. Haka nan hatta a cikin sha'anin karanta ƙur'ani, manzan Allah ne ya zo da alkur'ani, shi ma masu karanta shi su lura da yanayin siga karanta shi. A wajen karanta ƙur'ani ba a wasa. Idan Allah ya maka baiwa ka haddace alƙur'ani, to wannan abu ne mai ban mamaki, mu'jiza ce ta annabi. To a wajen yadda zaka karanta shin, shi ma sai kayi wa annabi ladabi, sai kai wa shugaba ladabi, ka karanta shi ta siga mai kyau, siga mai kyau wacce za a tabbatar babu wasa a ciki. Idan ka zo kana karanta ƙur'ani kana yin wani abu na wasa, to fa ƙur'ani yana da wani abu mai ban mamaki mala. Shi halar tsarki ne. Yadda ka san a gaban annabi ba a wasa, ba a motsi wanda zai bayar da kai zuwa rashin ladabi, to in ka zo ka ɗauko kitabun lahi, to ka nutsu da kyau. In fa ba ka son kai ta komawa baya ka halaka. Manyan rijalai abin da suka faɗa shine yana da kyau Masu karanta ƙur'ani masu kiyaye, kaga mutum a gefen kan kwararo ya ɗau ƙur'ani yana karantawa, wannan zai gamu da wani jafa'i a rayuwarsa malam. Shi ƙur'ani a guri mai kyau za ka zauna, ka buɗe shi, ka karanta shi, in ka karanta shi shi kenan ta wannan siga. Kar ka karanta ƙur'ani ta siga mara kyau, ko a kan layi na kasuwa, ko a kan kwararo, ko a kan wani a waje mara kyau, ka zo ka karanta ƙur'ani ta irin wannan sigar, duk ba ladabi ga alƙur'ani a cikin wannan. Littafin Allah ne fa, zancen Allah ne, sai da wujudi ya zo da shi daga Allah. To saboda haka in dai mutum yana son ya samu ribarsa, to ya kula da wajen karanta shi. To shine nan zaka ga ana zuwa da abubuwa iri-iri, a ce wai a ɗauke ko wata aya, ko a ɗauke wata kalma, ko a ƙara wata kalma a ciki, ko a juya wani abu na ayar ƙur'ani. Karai haka haramun ne wannan, ba kyau. Kuma abin da ake so ba dai wani laƙani ake so ba, to ko ba kai wannan ba, akwai abin da yana nan a cikin ƙur'ani, in ka ɗauka ka karanta shi kenan buƙatar ka za ta biya. Allah ya ce shi ƙur'ani shifa'un linnas, waraka ne, waraka ne ga mutane. To sai dai sani ne ba a yi. Jami'ul ilmi fil qur'ani, lakin taqasar anhu afhamur rijali. Yan sahabin annabi baya an wani sarki muciji ko kunama ta gasa masa cizo, sahabban manzo Allah ne. Yace ni na san abin da yanzu da na karanta masa zai warke. Wannan mummunan dafin da zai shiga kacaccala jininsa, ya kashe, ya tsitsinka ma jijiyoyin zuciyarsa. Sahabin annabi ya ce ni na san wata kalma yanzu da na faɗe ta shikenan. A ƙur'ani kuma aka yi ta bashi baki, ya ce to a matso da shi, mutum ya kusa ya halaka, sarkin garin. Da ya karanta masa ita, a take macijin, dafin macijin ya faɗo. To yi kaga shi ƙur'ani ba sai an jujjuya shi, an hautsina shi, ko an yi masa abubuwa iri-iri ba a yi, wallahi ba kyau. Zancen manzan, zancen Allah ne, shugaba ne ya zo da shi. Ka duba yanayin yadda ake saukan masa da ƙur'anin nan ba mala. Ana cewa a zamanin zafi, a zamanin hunturun sanyi, idan aya ta saukar wa manzan Allah, to ka ɗebi ruwan gumi a jikinsa saboda nauyi mala. Waye zai iya ɗaukan wannan in ba shugaba ba? Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Haka yake. Da
أو زاد فيه.
Ko kuma yayi ƙari a cikin Qur'ani, ba a ƙara komai, ba a ragewa. Shine kwanaki aka wasu daga kafiran duniya kurun wai aka wayi gari a cikin intanet aka ga wai ga wani Qur'ani an ƙara wasu surori, an rage waɗansu. Malam ɗan shekara 7 ne ya gama ya fitar da abin da suka yi. To ya za a yi? Shi ƙur'ani ba ka da ikon ƙara komai a cikinsa, ba ka da ikon rage komai a cikinsa.
كفعل الباطنية والإسماعيلية.
Kama aikin 'yan baɗiniya da 'yan ismailiya.
أو زعم أنه ليس بحجة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ko kuwa mutum ya dangare ya cewa shi alƙur'ani ba hujjan manzan Allah ba ne. A ina, ai shi ne mafi girman hujjojin da annabi ya zo da su. Babu wata hujja da manzan Allah ya zo da ita a duniya da take alƙur'ani. Ta ce mafi girman hujjar Allah a doron ƙasa. Kullum cewa ake yi magana ce, kuma ku Laraba wannan ƙanƙararru ne, ku gwanayen iya magana, ga fasaha ta kowace irin nahiya. Mun faɗi wannan karatun a baya. Sun iya magana malam, baka samu gwanin iya magana a duniya irin Balarabe ba. Kuma zamanin da Sayyidul Wujud ya bayyana, lokacin da Aka kai tsororuwar iya magana kenan. Sai Allah ya ce to kai ma je ka da magana ya Rasulullah. Ina so a samu wani ƙwararre wanda ya iya magana izo ya ɗan yi kama da irin maganar da ka zo da ita in zai iya. Tun ran nan, tun wancan lokacin ake alƙur'ani yake magiya a samu wanda zai iya layi ɗaya na ƙur'ani. Har yanzu kowa gashi nan a tsaye ake ba wata magana. Da wannan mafi girman hujja kenan. Kama Allah yana cewa to kun tabbatar daga gare ni yake kenan ko? Musamman yanzu zamanin da aka zo zamanin fasaha, kimiyya da fasaha. Da can ai iyaka ilimin su balaga ne su menene. Yanzu magana ake yi wa bin najmi wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Wannan ake magana mala. Ana maganar ilimin tawa sararin sama. Ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Magabata suka ce wannan amru ta'jizin ne, umarni ne dan an nuna san ba zai yiwu ba. Ashe iyaka abin da suka hanga kenan. Yau ɗin nan za a ga hujjar shugaba da Allah ya ce fanfuzu, ku shiga sararin saman mana. Amma Allah ya ce la tanfuzuna, shiga ba zai yiwu ba illa bi sultan, sai ranar da muka ga dama muka ba ku hujja, muka buɗe muku ilimin yadda za a iya shiga sararin samaniyar. Malam sai ba sai gashi ana tafiya ba, ana tafiya a cikin sararin sama. Aka zo maganar la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ay hasabul insan allan najma'a izama allati bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. To yanzu taswiyatul banan malam, a yanzu ka duba daular da take ci malam. Tamfurin ba shi ake ba, daular ce take ci ba yanzu. Kowane dan adam ga identity nan a hannunsa. Qur'ani yana gaya maka kowa ga ID card ɗinsa nan a jikinsa. Yanzu wannan alkafu ɗin nan, wannan tafin nan na hannunka, ba gwamnati tana yin wani abu a ce amma ID card a ma'aikatanku ko ai ma katin ɗan ƙasa. Babu katin ɗan ƙasa a duniya da ya kai tafin hannunka. Duk asararin jikinka yana nan gurin. Duk ilimin jikinka da wani ciwon da yake damunka da wani menene halin da jikinka yake ciki ina nan a jikin labarin waɗannan zanennukan da aka yi maka. Sultani ne da Allah ya ajiye, shugaba ne duk ya zo da su sallallahu alaihi wasallam. Aka yi kimala. To saboda haka shi alqur'ani hujja ne, hujjar shugaba ne. Eh, shi ya zo da shi daga Allah. Kuma babbar hujja cewa wato Allah ya ce na yi izini a haddace alqur'ani, an ba da dama, wala qad yassarna alqur'ana, mun hore shi. To wanda ba a ce an yassare shi ba sai ka ga bai a hore shi ba. Yanzu duk unguwar da ka sani a garin nan akwai mahaddatan Qur'ani. Duk unguwar da ka sani akwai mahaddatan Qur'ani. In kuma ka dafa Qur'ani ba za ka yi kafara ba akan babu unguwar da aka samu wanda ya haddace ahalari daga farko zuwa ƙarshe. A ce ga fensir da biro, rubuta daga farkon awwalu ma yajibu alal mukallafi tasiwu imanihi summa ma'rifatu ma yasluhu bihi. Kar ka tsallake ko harafi ɗaya, ka kai mana har zuwa ƙarshen ahalari, billahi ba a samu ba. Babu ko ɗaya mala. Shi ba a ce yassarna ba, ba a yassare shi ba shi. Amma da ko takarda da katan da rum ɗin takarda, ka samu wani yaro ka zo ka ce zo ka zauna fara rubuta min daga kan Fatiha, basmala, billahi in ya fara rubutawa sai ya zo suratul Nas ba tare da wani jin komai ba. Saboda shi waccan daga halara an izini an ce yassarnal qur'ana, mun hore shi. To shikenan sai ga mahaddatan nan kamar ruwa mala. Amma komai kankantar littafi mala ya kaga haddasa sai dai haddace kana yi ka a ce duk inda aka faɗa zaka iya cewa ka gane daidai inda aka faɗa. Amma ƙur'ani shine wanda daki bayan daki, ba ma wannan ba, yan sai wani kana kiransa wannan lokaci kamar ana karatu Shehu Malam Abdullahi Awaisu yana ana tafsiri, tarihin ma Rabi da na taɓa faɗa. Yana kusa da ni aka sai Malam ya ce da shi, ma Rabiu, wannan ayar ya take? Sai to dama irin aya ce da ta ƙare inna Allah ala kulli shay'in qadir. Umar Rabi ya ce da ite da malam, bayan ya faɗa masa aya ta nawa ce a cikin Qur'ani, to ni kuma sai ya gaya min ya ce ita wannan raɗin ta jikin Qadiru ɗin nan daga kanta zuwa suratul Nas ita ce ra ta dubu kaza da ɗari kaza da kaza da kaza. Daga nan kuma idan an koma zuwa suratul Baqarati ita ce ta dubu kaza da ɗari kaza. In an haɗa jimlar ra da take cikin Qur'ani guda dubu kaza ne da ɗari kaza da ɗari kaza ne. To wannan sai hujjar manzon Allah, sai littafin da shugaba ya zo da shi. To kaji yadda to shi, to yanzu wannan in ba a ce hujja ba ne sai yaya kuma? Eh, hujjar Allah ne. Eh, hujjar shugaba ne sallallahu alaihi wasallam.
أو ليس فيه حجة ولا معجزة كقول هشام الفوطي ومعمر السيمري.
Kama ko kuma mutum ya ce babu wata hujja a Qur'ani, a ƙarya yake yi. Ko kuma ya ce babu mu'ujiza a Qur'ani, a'a, shi Qur'ani ma gaba ɗayan sa ma mu'ujiza ne. Gaba ɗaya ya gajiyar da kowa, ya gajiyar da komai. Ka ƙauli Hishamin Alfudi, kaman faɗin wani malami da ake ce masa Hishamin Alfudi. Kaji ba? Malam, irin waɗannan fa ba fa wai 'yan iskan gari ne kurin ake ɗauko maganarsa ake faɗa ba. An kaji iliminsa sai ka gigice. Amma yanzu gashi nan ya samu wata zamiya kurin shedan ya masa wani kiɗa a ƙwaƙwalwarsa. Ya ce ƙur'ani ba hujja ba ne kuma ba mu'ujizan manzon Allah ba ne. Shi tasa matafiya kenan. To kaga wannan ina yake da wani karatu? Karatunsa sai dai na ajabaki ya iya fassarawa kurin. Wa ma'amarin asaimari, da shi da ma'amarin asaimari.
إنه لا يدل على الله ولا حجة فيه لرسوله.
Abinda suke cewa shi Qur'ani san bayya nuni zuwa ga Allah. Kaji fa, kuma sannan ba hujja ba ne ga da annabi ya zo da ita.
ولا يدل على ثواب ولا عقاب ولا حكم.
Sannan kuma alqur'ani baya nuna lada, baya nuna hukuba, baya nuna hukunci.
ولا محالة في كفرهما بذلك القول.
Kuma sannan babu makawa a cikin kafircinsu da wannan magana, domin duk abin da yake na gaskiya ne suka juya shi. To daman Allah yana so ya batar da bawa, to wallahi haka yake masa. Ba kama abin da muke gani ba kenan a lokacin. In Allah yana so ya batar da mutum, to farkon abin da yake masa, in yana so yi mata lala, area ta karatun nasa sai ya juya ta haka, ya ta dinga koma da baya da baya. Kuma ka san yanzu kaman kasin ne in ka sa shi, idan abin ya juye baya, to karatun da baya da baya zai dinga komawa. Duk fasaha ka ba za ka fahimci me yake karantawa ba. To ilimin waɗansu haka Allah yake mai da shi, kuma ba za su gane ba. Eh, yanzu dai wanda zai zo ya faɗi kalmar da za ta kai suka ga shugaba, mala an juya masa area, mala in an juya shi, shi ma bai san an juya shi ba. Shi dai da a wasa ku zo in nuna gurin da na karanto wannan karatun. Iyaka karatun kenan, iyaka da awa kenan. To shine babban abin tsoron na Ubangiji. Idan yana so i rigima da bawa, iyaki da shi, to sai i jirkita masa abin da yake na hakika. Ba abin da zai gani ya gane na daidai. Kuma kullun gani yake in fa ba wannan layin ka zo ba, to kai a baibai kake tafiya. Wannan kuma abin tsoro kenan na Allah. Allah ya kiyaye mu.
وكذلك نكفرهما بإنكارهما أن يكون في سائر معجزات النبي صلى الله عليه وسلم حجة له.
Haka nan kuma muna cewa da su da shi Hishamin Alfudi ɗin nan da ma'amarin Asaimari gaba ɗaya muna ƙara cewa kafirai ne su, saboda suna inkarin cewa a cikin sauran mu'jizozin manzo Allah Wai babu hujja a gare shi da ta nuna daga Allah yake. To wannan ai ba ƙananan la'anannu ba ne waɗannan. Su za kuma su ta kawo fa hujjoji waɗanda suke na Allah ya jirkita musu kwakwalwarsu ba su sani ba. To duk mu'ujizar da shugaba ya yi, to shi shugaba ka lissafa masa mu'ujiza ma? Amma ka ce ita mu'ujiza fa ba fa a sahun farko take ma nuna ƙarfin sha'anin manzan Allah ba. A su ‘yan rakiya ne mala, ai bayyanar zatin jikinsa shine ƙarshen hujjar Allah a duniya. Bayyanar samala ita ce hujjar Allah, isa ake kiransa shi kansa sai da na hujjatul lahi. Ai ba sai an raba masa ma wai wani ko wai mu'ujiza, ai su ma mu'ujiza ‘yan rakiya ne. Eh, raka shi suke yi malam. Suna ƙara ƙarfafa wa mutane, suna cewa ku yadda cewa duk abin nan da izo muku da shi daga Allah ne. Rayuwarsu sai ta kuma ka san wani lamari na Allah, ita fa mu'jizan nan a gun Allah ba ƙaramin tsada ce da ita ba. Wannan dalilin yasa komai kasaitar annabi sai kaga ya ɗauko ƙwaya uku ya bashi, ce je ka da ita ta ishe ka. Wani saboda tsadan mu'jiza sai a ɗau ƙwallo ɗaya tak a ce ita ce mu'jizarka. Yanzu Annabi Salihu ta tawaturi dai cewa mu'jizarsa ƙwaya ɗaya ka karanta ne. Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha. To wannan naqatu Annabi Salihu ne ya mu'jizarta. Suka ce in kai annabi ne, dutsen nan ya tsage taguwa ta fito yanzu. Ta fito ɗin kuwa, kaga yayi mu'jiza. Ta wace hanya ɗan adam zai iya samun hanyar da zai haka? Yanzu mu'jizozin Annabi Musa ga sunan har yawansu da ƙasaitar Annabi Musa ba a lissafa 10 ba. Tisi ayatin Alƙur'ani ya ce, ayoyi alamominsa na hujjojinsa guda 9 ne. Annabi Isa ga mu'jizozinsa nan, inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayr fa anfukhu fihi fa yakunu dayran bi iznillah. Kaji fa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Ko sannan kuma unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Duk wannan mu'jizozin sa ne, har ka gama lissafo su ba za ka je 10 da wani abu ba, iyakar su kenan. To sai ga shugabanmu ya zo duniya. Malin duk lahaza manzo Allah mu'jiza yake yi. Duk rayuwarsa, duk lamarinsa mu'jiza ne. Komai nasa mu'jiza ne. Shine da wani sahabi an shine mun karanta nan, sai na Abdullahi bin Rawaha. Kaga shine lokacin da ya fara ganin annabi, ya ji irin ɗauki ba daɗin da ake yi. Ana faɗar cewa shugaba ai babban hujjar sama yana da mu'ujizozi kaza kaza. Kaga da iga shugaba, malami ya gaya wa duniya, shi da igan shi ra'ayil aini, ina fara ganin sa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun to lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Billahi allazi malan kaga dai magana da dabbobi mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da barewa mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da raƙumi mu'jiza ce mai ban mamaki, yawaita abinci, abincin da mutum ɗaya zai ci bai ƙoshi ba, ya zo ya ɗora hannunsa a kai, mutum 1000 da suka kwana 3 ba su ci abinci ba, kowa izo ya ci abinci, ya ci abinci, aka tafi abincin kuma an rasa inda za a zuba shi a gidan. Billahi lazi idan ka ga zatin annabi sai ka manta da wa'annan mu'jizozi. Sai ka daina ganin wannan mu'jizozin ma, domin ganin zatinsa zai ɗauke ma hankali. Shine Abdullahi bin Rawaha ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu. Ce ai ce ina jin ana ta faɗa cewa kai mai kaza ne, ya ce ai da na ganka sai na gane ko baka taba abin mamaki ba, ana ganin fuskar ka bayani ya tabbata. Akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. To dukkanin mu'jizozin annabi daga Allah suke. Yanzu ka duba babban mu'jizan nan mala, Da an sauka a Tabuka, sahabbai ya zama zafin da ake yi ya kai matuƙa, yanzu ana buƙatar ruwa, ana buƙatar wani abu da za a sha. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, da zai yiwu a nan da mun samu nono mun sha saboda yanayin zafi da yake tare da mu. In aka sha shi, so sun san in ba ruwa za ka sha ba in wannan tsananin bala'in zafin ya zo, saboda kai ya je ya hallakar da kai, sai mu samu nono na akuya mu sha. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya nisa malam, sai aka ga akuya tana tsallakowa, tana tsallakowa, tana tsallakowa. Ka duba akuya da tsoro malam, ba ta tsaya bai da ta zo gaban annabi. Ba nan makaranta wannan mu'jizar ba, ta zo ta tsaya. Shugaba ya ce to alhamdulillah ga akuya ta zo, a tatsi nonanta, aka tatsi nonanta, aka tatsi nonanta, aka tatsa, aka tatsi nonon cikin kwano. Sai shugaba ya ce to gashi nan kowa a bashi ya sha. Mutum 30,000 ya tafi da su, kowa a bashi ita sha kamar shi kaɗai aka bawa. In ya zo kanka kai ta sha, kakka sha a hankali. Kowa isha ke da mutum 30,000 suka goshi da ƙwayar nono guda ɗaya, kwano na nono guda ɗaya. To shi kenan, kaga ai kalli Ukasha, yace da shi, kana son akuyar nan? Habba malam, yayi farin ciki. Can na so ya Rasulullah. Yace to na baka ita. To amma sai dai riƙe ta ne ba za ka iya ba. Wannan ba irin ta wacce ka sani ba ce. Ka riƙe wannan wane kai? To shi sai ya ɗauka ko ya ma'ana ya jata ne ko ƙin tafiya za ta yi ko na abu, ya ce zai iya riƙewa, ya ce to ga tana. To shi ne duk inda aka shiga ga akuya nan a hannunsa. Shi ne da aka je aka yada zango a wani gu a kusa da shi, ya yi mata turki, ya kwanta a kusa da ita. Shi ne yana farkawa sai ya ga igiyarsa kurin tana nan a gabansa. Tashi ya gigice, ina akuya ta? Ya tafi gurin shugaba malam. Akuya ta ce ban gani ba. Yace wanda ya kawo ta ne tafi da Abbas. Well, sallallahu alaihi wasallam. To su sun ga ajaibu malam. Yasa kullun nake maimaitawa mutane, akwai abin da mutane suke mantawa a halin rayuwar shugaba, shine halayen da ya rayu da su. Yanayin halin, me yake shiga, me yake fita, a sanda yake zaune a wani irin yanayi da wani irin mu'amala yake da sirrin halara. To da yawa mutane su ba su tsinkayi wannan ba. Su kawai an ɗauko wata magana aka ɗora ta, sai a ɗauka kawai magana ce ta wani ɗan adam kurin gashi nan irin yadda mutane suke yin al'amuransu. A nan gurin karatu ya zame maka, lissafinka ya ɓaci. Sai ka yadda daga ba wannan dalilin ba ne, hatta irin waɗannan da Allah ya rubuta za su halaka, irin su wannan mutumin da ya sunansa Harqusu Tamimi, Zulhuwaisara, shi ma lissafinsa ne ya ƙwace mar. Ya ga lokacin da ya tafi aka zo aka dawo daga Hunaini, baka ga tsarin da shugaba yi ba. A ran nan wani mutum na Madina ba a bashi abin da ya kai ƙwallon shinkafa guda ɗaya ba, ko a bashi ƙwayar dabino guda ɗaya. Duk gaba ɗaya abin da aka zo da shi mutanen Makka ya rabawa shugabanmu. Ka san wannan sirrin? Dama kuma Allah ya ɗauke mu ya kai mu cewa sun malayi jidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai an haƙura an sallama, duk yadda ka hukunta haka shine daidai. Domin yana wakilci ne na halar Allah. Ya ɗebi dukiyar nan kaf ya bai wa mutanen Makka. Su kansu mutanen Madina sun yi tunja-tunja mala da tunanin bai faru. Shi ne ya kira su don ya toshe musu wannan kafar. Ya kiransu ya ce da su, na ɗebi dukiya na ba wa mutane, sun tafi da dabbobi, sun tafi da kuɗi, sun tafi da komai, na ba su.
Kun yadda ku ɗauki annabin Allah ku tafi da shi? Ya musu haka dan rarrashin zuciyarsu. Wata ran ya kira wani ya ce, kai, sau da yawa idan ina raba dukiya, wanda na fi so ɗin ba shi nake bawa ba ma. To yanzu wannan in ba khalifan Allah ba, wai zai haka? Ai sai a ƙa'idar kai ɗan adam wanda kake gama gari, wanda ka fi so shi za ka ɗiba ka bawa. Shi ne mizanin da ba a samu wani ɗan adam da ya sauka daga nan gurin ba, ko waliyi ne shi kuwa. Wanda ya fi so sai ya ɗauki wani abu ya bashi. Sai ba shari'a ta ce, a ni kuma ba haka nake ba. Wanda na fi son ma sai ta ɗauro ko kallonsa ban yi ba. Wanda yake can wani wagai ruhun sai in ɗauko shi in ta narka masa ta bashi. To wannan a halin da ike yin wannan ɗin yaya ike? Sai sallamawa. Wallahi ba abin da mutane za su yi wa shugaba sai dai su yi malladabi, sai dai su zo su yadda su ce shugaba mun yadda, sallama masa. Amma dan wani da awakai ka karanta kaza ka karanta kaza, in ka je kai gargara Ubangiji ya hautsina ma ilimi yanzu, kai ta tafiya da baya da baya, ko me ya zo ba za ka gane shi ba. To kun rigima kuke da Allah. Allah kiyaye mu.
أو في خلق السماوات والأرض دليل على الله.
Ko kuma su ce su kuma wayannan malaman da har yanzu a cikin nasu karatun cewa cikin halittar sama da ƙasa babu wani dalili da yake nuna akwai Allah su a gurinsu. Ya kaga wannan sun saba wa Qur'ani. Wannan ma ka ce musulmai ne su? Gashi yana inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa basa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ard. Allah ce la ayatin liqaumin yaqiluna. Masu kaifin tunani za su gane cewa wannan abubuwan ba su suka yi kansu ba, ni ne na yi su. Ni na yi su. Sama kaga malan ka kalli lissafin yanzu yau ko kafirin yau billahi bai sai ya ce ba Allah ba. Domin ka tsaya ka ga lissafin da aka tsara duniya a kansa. Komai da Allah yi a cikin lissafi aka yi shi. Duk abin da ya halitta a duniyan nan akan lissafi aka yi shi. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnahu manazila. Kuma yana cewa kullu shay'in qaddarnahu taqdira. Wani gurin ya ce fassalnahu tafsila. Komai da ka gani ba wai wargazo shi ne ba kawai ita yadda na gada aka ya ga dama. A'a, akwai tsarin da nake nufin in ya zo gaba kaza kaza ne zai faru. Ganyen bishiya in kaga ya faɗo, to akwai wani kadari na manufar Allah a cikin faɗowarsa. Ba malam, ai aikin ba ƙarami ba ne malam. Idan kaga an yi can gurin abubuwa, wani abin sai ya taso sama sama sosai, sai a iya gane ma hikimar Ubangiji malam akan wannan. Sai a iya gane hikimar Allah. Duk abin da ya kasance wani kadari ne Allah yake so ya zartar da shi. Wani kadari ne Allah yake so ya zartar da shi. To saboda haka a cikin halittar sama da ƙasa akwai dalili da suke nuna akwai Allah. To su wayannan masu karatun sai suka ce babu wani dalili da yake nuna a sammai da ƙasa akwai Allah. Ba hujja ba ne wannan wai.
بمخالفتهم الإجماع والنقل المتواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda sun saba da ijma'i, sun saba da karatu wanda aka cirato shi mutawatiri daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
باحتجاجه بهذا كله.
Ta hanyar da shugaba ya kakkafa hujjoji da waɗannan gabaki ɗaya. Ya kafa hujja da mu'jizozinsa, ya kafa hujja da Alƙur'ani, ya kafa wa mutane hujja da sammai da kasai, ya kafa wa mutane hujja da abubuwa da ifaɗa a duniya cewa abu kaza, abu kaza, abu kaza. To duk ya fafaɗa wa mutane.
Kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza ina nuni akan kaza, duk manzo Allah yayi nuni kan wannan.
وتصريح القرآن به.
Da kuma bayyana wa Qur'ani da wannan abun.
وكذلك من أنكر شيئا مما نص به القرآن بعد علمه أنه من القرآن.
Haka nan kuma duk mutumin da yayi inkarin wani abu na daga abin da Alƙur'ani ya bayyana abin ƙarara, bayan ya san Ƙur'ani ya ce wannan abin shine kaza, sai zo ce ba shi ba ne, to wannan kafiri ne.
الذي في أيدي الناس ومصاحف الناس.
Wanda yake hannun mutane da kuma alƙur'anan da suke hannun mutane, in an buɗe gurin za a gan shi, shi sai ci a bai yadda ba.
ولم يكن جاهلا به.
Kuma ba jahili ne da abun ba.
ولا قريب عهد بالإسلام.
Sannan kuma ba kusa yake da ainihin wato ba a ce sabon tuba ba ne, ba jahili ba ne, ya san komai, amma ya zo da wani karatu wanda yake nuna haka.
واحتج لإنكاره.
Ya kafa hujja ga inkarinsa.
إما بأنه لم يصح النقل عنده.
Imma dai cewa shi naƙalin bai inganta ba a gurinsa.
ولا بلغه العلم به.
Kuma ilimi da wannan abin bai zo masa ba.
أو لتجويز الوهم على ناقله.
Ko kuma saboda yana cewa su masu ciratowar duk ba daidai suka cirato ba.
ونكفره بالطريقين المتقدمين.
To za mu kafirtar da shi da hanyoyi guda biyu.
لأنه مكذب للقرآن مكذب للنبي صلى الله عليه وسلم.
Domin ya sarrafantar da Allah, ya sarrafantar da Alƙur'ani, ya sarrafantar da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لكنه تستر بدعواه.
So yake ya ƙaryata janibin annabi, sai dai ya lulluɓa da da'awarsa, ya lulluɓa da wannan cewa ai duk bai inganta ba wannan. Ba haka ba ne malam.
وكذلك من أنكر الجنة أو النار.
Haka nan duk mutumin da ya yi inkarin aljanna, ya ce ba aljanna kuma babu wutar jahannama da Allah ya faɗa.
أو البأس أو الحساب أو القيامة.
Ko kuma ya ce bai yadda akwai tashin alkiyama ba, ko kuma tashin, ko kuma hisabi, ko kuma alkiyama. Duk waɗannan abubuwan mutum zai inkarin su ne in ya kara shi da ɗabi'arsa wanda wacce duhu yake cikinta. Wanda ɓangare zulmani ya istilayi akan mutum, to ko bai fito ya faɗa ba, to a can ƙunarin zuciyarsa ba yadda ya ba. Yanzu da Allah irin halayenmu da muke yi a yau, irin abubuwan da mutane suke yi a yau, ya nuna sun yadda cewa akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi. In ka san akwai hisabi, ka yi da yawa mutane sa yi abin da suke yi a yanzu. Ka amince da mutum kuna tafa rimi-rimi, malam, kawai sai ran da ita tare dukiyarka sai ka neme shi ka rasa. Kuma fa da an yi kiran sallah inda ya gudu din sai ya dinga cewa da mutane amma za a tashi a yi sallah. Ka gani? Mutane sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai kiyama, sun yadda akwai tashin alkiyama, ran da za a zuwa tsaye da mutum a gaban na farko da na ƙarshe. Mutum yana ji yana gani yi wa wani ɗan uwansa mugun makaru ya hallakar da shi. Ko mutane sun yadda akwai alkiyama, akwai hisabi, za a lissafa aikinka, a ɗora ka akan al'umma, ka wawashe dukiyarsu, ka je ka tara ta a inda kai ba za ka ci ba, su ma al'umma ba za su ci ba. Ya zama wajibi a nemi masana ƙwarai waɗanda suke da ilimin tazkiya, ilimin tsarkin ruhi, ka kusanci annabi da kyau don ka yadda akwai Allah. Allah mun ka yadda ba kusanci manzo Allah ba, wallahi tallahi ba ka san akwai Allah ba, kuma ba za ka yadda da alkiyama ba, domin babu haske a zuciyarka. Tunda ba haske, ta ya za ka yadda za a tashi? Kwakwalwarka ta gaya maka yanzu mutanen da aka binne su a makabarta, wani ya shekara 10,000 yanzu a kabarinsa, to kuma hakan za a tashe shi?
Sai mutum ya kalli wata irin kasara cewa wai ta ya za ma ai haka. Gashi ko Rabbul Izzati yana cewa wa yastanbi'unaka a haqqun huwa. Wai tashin kiyaman nan lallai da gaske ne? Allah ya ce qul i, ga ya musu eh haka ne, wallahi sai an tashi. Wa rabbi, na ran ka ce ka rantse da ni, in ji Allah, in ga wa shugaba. Allah ya ce ka gaya musu za a tashi. To yanzu an gaya maka, to ya zuciyarka za ta kama wannan abun ko ku a ji za ka yi da kunnanka? Idan ɗabi'o'inka suka nuna saɓanin tanadi kan wannan ranar, to baka yadda da wannan magana ba. Malam, yanzu ka duba irin halayen da ake ci, cuta ta gaba da baya, ta ya za a yi haka? To sai idan mutum bai yadda akwai Allah ba. Ɗabi'o'in mutane suna nuna ba su yadda za ta fi kiyama ba, ba su yadda Allah yana gani ba, ba su yadda da almuhaiminu wanda yake shaida aikin bayi ba. Sai a je a shirya wani abu, wata makida, kawai mutum ya fada ciki, saboda a ce ina hujjarka, ai to ai bai da hujja. Lauya ya ce to shikenan, tunda bai da hujja mu ne da gaskiya. Alƙali ya ce eh ku ne da gaskiya. To amma ka tuna akwai wani da ya ce shine almuhaimin, shine mai shaida aikin bayi, kuma za a zo da ku a gaban awwaluna da akhiruna. Sai shikenan, in aka zo da ku a nan, Allah ya ce zan ba ku labarin abin da kuka yi na farko da na ƙarshe. Alƙur'ani ya ce za a ba mutum takarda a ce ya kira kitabaka, zo ka karanta takardarka. Mutum yana karantawa, Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran. Malam, kawai sai mutum ya tarar, mutum ya ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin bincike ne wannan? Numfashi na mai da aka irga, tafiya taku na mai da aka irga shi, kwanciyar da ne bacci da aka faɗa. Allah ya ce ina wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahadan. Allah ba zai zalunci kowa ba. To wallahi in dai kaga ka yarda da wannan 100% to haske ya shiga zuciyarka. Eh, in haske bai shiga zuciyarka ba, ba za ka gane ba. To mu je.
وهو كافر بإجماع النص عليه وإجماع الأمة على صحة نقله متواترا.
Eh, kafiri ne wannan wanda ya aikata haka, ya yadda cewa tare da kuma ingancin naƙali wanda yake mutawatiri, Qur'ani ne to ya faɗa. Sai mutum ya ce duk bai yadda akwai aljanna ba, bai yadda akwai wuta ba, bai yadda akwai tashin alkiyama ba, amma yanzu ya yadda akwai shi a duniya ko? To wanda ka yadda akwai ka a duniya, an gama da kai. Hujjar Allah ta tsaya akan ka cewa zaka san cewa kuma akwai, zaka mutu, kuma kana da wannan karatun. To in bayan ka mutu, to kuma an gaya ma Allah ya ce wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna. To ai daga nan yafi ƙarfin mutane kuma. Eh, zan tashe ku cikin abin da kuma kanku ba ku sanya ta yasi ga za a yi hakan ba. Da aka ce za a tashi, to in an tashin yanzu wani yana nan zuciyarsa ta ɗauko masa hoto ga irin daidai ma inda zai tsaya a filin alkiyama. To ba haka ba ne, abin ya fi ƙarfin haka. Rabbul Izzati ya ce wannan shi'akum fi ma la ta'lamuna, za mu tashe ku cikin abin da komai binciken ku da kakalar ku wallahi ba ku san ta sigar yadda za a tashin ba, taron ya za a yi shi ba ku sani. Amma dai ka san za ka mutu, a ɗauke ka je abin ne ka in hali ya yi. Wani ma hali ba zai yi a gan shi ba, can zai faɗa ruwa ya mutu, wani wuta ta ƙone shi ma, wani kuma ije, wani suna tafiya a cikin jeji malam za su hanyar Libya ɗin nan, ije itar da wani ya mutu, alfarma ya samu kudajen ma da su cinye shi ma bai samu ba. Yana nan ya zama katako kurin a tsaye a kwance gashi nan. Ga wani kuma can an caka mai kibiya, shi ma a haka ya bushe ya zama kamar katako. To kaga su ba a rubuta ma kabarin za su shiga ba wayannan. To kaga kuma ayoyi ne na Allah malam. Yasa hanya ɗaya ce, shi yasa Shehu Ibrahim yake sabilu salamin fi ittifa'i siradi. Hanyar lafiya shine abu annabi.
Huwal babu lil maula wa laysa siwahu, shine ƙofa Allah, babu waninsa. Idan Allah da aminci sabbata gare shi. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah jaddada masa rahama. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Akwai dan uwan mu Umari, uwansa ya rasu. Allah ya gafarta masa. Eh, babban wansu jiya Allah ya masa rasuwa. To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Dan an zo addu'a ya masa addu'a. Akwai Alhaji Habibu, shi ma nan makocinmu, dan uwansu Baba Aminu, wanda duka iyayenmu duka can tare duk aka rayu. To shi ma Allah ya karɓi ransa jiya, Allah ya gafarta masa. Da duk da ƴan uwa da yawa da muka rasa a unguwan nan, akwai mahaifiyarsu Dr. Shehu, a mahaifiyarsu mai Kano, ita ma ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƴan uwa kuma da suka yi mana waya ta an haifar musu ƴaƴa, su ma ƴaƴan ai musu addu'a, Allah ya raya su cikin alfarma, cikin alkhairi, cikin tarbiyya. Allah ya raya mu gabaki ɗaya cikin tarbiyya. Halifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimaka masa. Abubuwa da ake ta gudanarwa na sha'anin jagoranci abu mai nauyi, to Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Zawiyan mu Allah ya mata albarka. Duk wani abu na damuwa Allah ya ɗauke wa zawiyan nan tamu, dukkan zawiyoyi gaba ɗaya Allah ya ɗauke musu damuwa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan wata ne da muke cikin sa, watan Safar, a cikin sa Maulana Shehu Ahmad Tijani ya bayyana a duniya. To Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara wa Shehu Tijani karama. Duk waɗannan abubuwa da ake gani albarkacin su ne da iyayenmu suka gado, kakanninmu suka gado, kabiran an kabirin. Duk Shehu Tijani shine asalin sirrin waɗannan abubuwa. To Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa karama. Halifa Allah ya taimaka masa. Duka ƴan uwanmu da muke zama cikin wannan karatu, Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Waɗanda suke ta bayan, wato ta cikin kafafen sadarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka Allah ya amfane mu da abin da muke ji, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya yadda da abin da muke yi, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.